Salamu alaikum. Rashin mutunci. Wato duk abin da nake faɗa a gidan nan ma ya zama zancen banza, zancen wofi. Na yi magana a daina barbaza mini kaya a tsakar gidan nan, amma an ƙi a ɗauka. Dalilan dai a gayyato min shaiɗanu su cika min gida. To wallahi ba zan yadda ba. Wannan ai iya shege na da izgilanci. Kai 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 kai.
To mai gida, wannan faɗan da kake da wa kake?
A baki ma san da wa nake ba. Baki ma san da wa nake faɗa ba. Ina yi daga ni sake a gidan ko? Kin ma mai da ni wani mahaukacin banza shashasha na ga mahauka na kenan. Na yi maganan nan ba sau ɗaya ba, na yi maganan nan ba sau biyu ba. Saboda rashin mutunci an zo an ɓata min gida, wallahi ba zan yadda ba. A gidana dai ba zan yadda da wannan sakarcin da iya shege ba.
To Allah baka haƙuri ka.
Abin da nake so da ke Harira, Harira asiri zaki rufa mu. Dan Allah, dan Allah, ki ƙaunaci ta iti. Dan Allah, ki ƙaunace shi, ki sa shi a zuciyarki. Dan Allah kar ki bani kunya. Kin ga na gaya masa, na baki. Na baki. Ki dubi Allah, kina da biyayya, kina tarbiyya. Ni a madadin mahaifinki nake, mahaifinki ɗan uwana ne. Ki yi haƙuri. Ke za ki rufe mu asiri. Eh, da Allah. Kin ji Harira? Ki yi haƙuri da Allah. Eh, wannan magana ki yi ƙoƙari ki bi ta, ki biyayya.
Yanzu malam, Tsakani da Allah, wannan abin da kake son ma ƴan nan ka kyauta mata?
Dan Allah.
Kake son ta yi masa biyayya, ta ya biyayya za ta yi ta shigo tsakanin wannan lamarin? Malam, yarinyar nan ba san shi take ba. In ta aure shi ta je gidansa ma ba biyayyan za ta masa ba. Kai dai kawai ka ce dai abin da kai niyya za ka aikata shi. Ita kuma ta yi haƙuri, Allah ya ba ta haƙuri ta je gidan mijinta zauna.
Da Allah, da Allah saurara, saurara tsakiya. Duk wata wuta a gidan nan kike da ƴata nake magana. Da ƴata nake magana ba da ke nake magana. Kuma duk wata wuta a gidan nan wallahi kike asa zamu ita. Yarinyar nan kike zuga ta. Duk wata wuta a cikin gidan nan kike hada samu ita. Wallahi kike yayi ni. Ina gaya miki. Ki mutu daga ido na. A ciki nake da ke wallahi kike yayi ni. Na gaya miki. Ki haƙuri Harira.
Harira, ki haƙuri, tashi ki tafi ciki.
Ki Ki haƙuri.
Tashi ki tafi ki
Ki haƙuri. Wallahi wallahi tallahi.
Gaskiya malam dai a sake hali.
Ina gaya miki.
A sake hali tun da kai ma ba maka aka yi ba malam. Kai ma zaɓa kai da kanka kana soyayya kana zuwa hira. Aka aure maka mace aka kawo maka.
Ka ki gaya sunan su. Na rantse da kar ki mun abu. Tallan Allah na tuba tallan ba ka ina majalisa aka miki. Ina majalisa ai rana ba ta gariya. Eh, wanda ya zai gaya miki wani zance can baya su waye zai kawo tallan naki? Ai ina majalisa aka kawo mu. Allah ya rufa asiri.
Ai aka ce babanka ne ya je ya samu nawa, baban ya ce don Allah ya taimaka maka da shi ka tsufa a gida baka da mace.
Eh, kware ma kuwa, kware. To amma kuma wannan ai iyaka ce.
Na jinki.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi babana ba da ni a naɗe duka.
Me kike faɗa?
Cewa ne dan Allah ka yi haƙuri, wallahi babana ba da ni a naɗe duka.
Wai ke da Allah mafarki kike yi ko kuwa idan ki biyu?
Ba mafarki nake yi ba sarai.
To kamar yaya ya ba da ke da na idika? Wannan wace irin magana ce haka?
Ba laifina ba ne, ya zan yi?
Laifinki ne mana. Ke ce ma babban mai laifi.
Ba laifina ba ne.
Ok, to ba laifinki ba ne ba, laifinsa ne. Ke me yasa ba za ki bijire masa ba?
Ya zai na bijire mishi yana matsayin mahaifina?
Mahaifinki ai ba shi ya haife ki ba. Mahaifinki daban, wannan kanin mahaifi ne. Dan kin bijire masa ba wani abu ba ne ba.
To shi ya riƙe ni fa. Shi yasa na
Ke da Allah dakata. Dama can fasan kenan da kike mun na ƙarya ne. Kin fake da guzuma ne kin sari karsana. Ku bari in gaya miki. Ni da kike gani na fi ƙarfin ki ci zarafina ko ki min rashin mutunci. Mahaifinki ya ci zarafina ya nuna min karanta, ke ma kin zama ƙaramar mace ko?
Ba ƙaramar mace ba ne, gaskiya na faɗa maka ne, ya riga ya ba da ni dan kuma ba zan iya bijire mishi ba.
To shikenan, je ki da Allah ki ba mu guri.
Salamu alaikum. Hajara. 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 Ya da wasali ƙasa ita ce tsi. Lallai. Wato ta bakin da tura aka ce charity begins at home.
Ita tarbiyya dama a gida ake, wanda bai samu tarbiyya a gida ba duk inda ya je ba zai tarbiyya ba. Na kira ki kin zo gandas gandar, kin zo kin tsaya min a gaba can. Duk mata arziki biyayya take wa mijinta sai ta durƙusa idan mijinta ya zo. Amma ke kin zo kin yi min kerere a ka saboda baki da tarbiyya, baki da mutunci. To Hajara, dama can na daɗe ina tara ki. Kin dama na daɗe ina tara ki. Rashin mutuncin naki yau Allah ya kawo ya zo ta bakin na tura ya zo zaɗan. Abin ya ƙure ni. Tura ta kai bango. Kin tabbata mara mutunci, yar marasa mutunci. Kin ci min mutunci, kin zo a matsayina na mijinki, kin mun kerere a ka saboda baki da mutunci. To ban yadda ba, zan ɗauka ba. Wannan rashin tarbiyya da me ya kama? Hajara. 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 Sau nawa na kira ki?
So uku.
Sau uku. Na sake ki saki uku. Na sake ki saki uku.
Sai me?
Sai ki tattara ina ki ina ki.
Daman na gaji da kai. Dama haƙuri nake yi da kai. Ya ka dan ka sake ni sai me? Ba abincin kirki, ba kwai, ba nama, tunda na zo gidan nan a wahale nake. Amma dubi fa san da ka ɗauko ni ka kawo ni gidanka. Yar gaban mota da ni. Tunda na zo a wahale nake. Dan ka sake ni sai me?
Gaskiya.
Aikin banza aikin wofi, tunda na zo ba kwanciyar hankali daga wannan masifa sai wannan masifa.
Eh.
Eh, haka kawai haka aure yake? Baka iya zama da mata ba?
Kuma tun ban iya ba.
Baka iya ba wallahi.
Kuma tun da kika zo gidan nan in ban da kashi bai kika haifa. Sau uku ana min yasa. Sau uku. Ba ki ɗaki.
Ai tare muke yi, in ma yasan ne tare muke yi.
Ba ki.
Eh, haka kawai ka cika ni? Wallahi ka zo wuya. Me zan yi da kai?
Falan ma zago.
Wallahi ka ishe ni dama.
Wallahi a haka kin ga dai yanzu ba matata bace ke na sake ki. Zan miki tsinan
Ni ka bani takarda ta, sai ka ban takarda, idan ba haka ba zan bar gidan nan ba.
la. Da ta ai
Yawwa, ba zan bar gidan nan ba sai da takarda.
da
Kan wani mai arziki mai kuɗi ya je gani ya ce zai aure ni, ka zo ka yi min bukulu ka hana ni takarda. In je in yi zaman arziki, zaman kuɗi, zaman jin daɗi.
Eh. To da na aure ki takarda aka bani? In abin da na bayar za a dawo min da shi, ai kuɗi na bayar a dawo min da kuɗin. Na sake ki.
To har sai a ban takarda, don ba zan bar gidan nan ba sai da takarda.
Eh, na sake ki. La.
Idan kuma da yanda za ka yi da ni sai ka yi.
Za ku ki bar gidan nan da tsabga.
Yawwa.
Wallahi za ki bar gidan nan da baya rudu rudu.
Haka kawai ba kwanciyar hankali a gida.
Yawwa, ina jin ka.
Abin da yasa na kirawo ka, ina so in gaya maka nan da gobe ma ka turo a ɗaura muku aure da Harira, na baka ita.
To alhamdulillah, masha Allah. Eh, Allah saka da alheri.
Eh, na baka Harira. Amin.
Allah saka da alheri.
Amin.
Kuma Allah sa yin na Allah ne.
Amin, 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 amin.
Amma dai ni ina ga bisa shawara, tunda ka san shi al'amarin aure ba za mu yi mai gaggawa ba.
To, haka ne.
A matsayinka na dattijo mai magana ɗaya, to na gamsu da wannan magana, amma a batta zuwa sati guda.
Eh, Allah ya nuna mana.
Yawwa, saboda 'yan shirye-shirye da ya kamata a yi, kaga kamar danginka haka da ni nawa dangin, to kaga ya kamata a samu wadataccen lokaci da za a sanarwa, ko ba haka ba?
Eh, haka ne. Haka ne. Allah, eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, to wannan shine.
Allah ya nuna mana.
Eh, kar ka damu, wannan abin ai yayi daɗi.
Allah ya nuna mana. Gaskiya ne.
Dan yanzu idan ne gaggawa na ce nan da kwana ɗaya ko kwana biyu, to ni zan iya komai.
Eh, haka ne.
Saboda suturar da Allah ya yi mana kaga akwai bambanci.
Gaskiya ne.
Idan kuma aka ce kwana ɗaya ko kwana biyu ka gama komai, an ja ma aiki.
Haka ne.
To ni ko ba zan ja ma aiki ba.
Gaskiya ne. To haka ne, gaskiya ne.
Kaga yaushe ka samu damar da nan da Damagaran a ce duk ka ga wa dangi, ka gani ai abin da tazara.
A'a, gaskiya ne, gaskiya. Eh, gaskiya ne.
Eh, ba komai, a bashi zuwa satin.
Na ce ba?
Eh,
Ya batun wannan bashi da ake bi na?
bashi.
Eh, kuɗi da kake bi na naka ba?
Okay, haba haba da Allah, haba da Allah, a bashi. Wannan ai an bashi, a ai an bashi.
A haka? A to alhamdulillah.
Eh, wannan ai ba komai ba ne.
Alhamdulillah ba ta idiga, na gode.
Allah na tuba, kuma menene tunda yanzu dai an riga an zama ɗaya. An zama ɗaya.
Yawa, gaskiya ne. To na gode, na gode.
Eh, godiya ni ne da godiya.
Alhamdulillah.
Godiya nake. Allah ya ji kan mahaifa.
Eh, gaskiya ne. Amin, amin.
Allah ya ji kan mahaifa.
Amin, amin.
Allah sa yin da Allah ne.
Amin, amin.
Harira harira ta. A'a, harira ta ta kaina. Amma fa abin nan yayi, haɗin yayi.
Dakata, dakata.
To.
Ka zo ka saya mahaifina da kuɗi don ka aure ni, to wallahi ƙarya ne. Ba zan taɓa auren ka ba, in kuma har na aure ka to wallahi zaka sha wahala.
A'a, yo kuma wahala, Allah na tuba. Wahala dama a cikin ta, shi mai rai ai yana cikin wahala.
Kuma ni ina gaya miki ki kwantar da hankalinki, wannan duk ba damuwa ba ce. Zuma ta kwana ɗaya idan na samu na gwammace na shekara ina shan maɗaci. Wa zai ƙi? Shi biyan buƙata ai ya fi dogon buri.
Ni dai na faɗa maka ne, wallahi wahala zaka sha a hannu, wanda ka rabu da ni kawai ka je ka ce mishi ka haƙura.
Ki kwantar da hankalinki, abin da nake so da ke Harira. Kin ga dai Allah ya rufa min asiri, mawadaci ne ni a ƙauyen nan. Wancan yaro da kika liƙewa ɗan banza da kai ina yaron jaki.
Dakata, a haka na gan shi ce ina so, ba mai raba ni da shi.
To, a haka kika gashi kika ce kina so.
Yawwa.
To amma ai ita soyayya daman ban ce dole ki so ni a lokaci guda ba. A hankali a hankali ana bi kamar matakalar bene ne. Ana takawa a hankali, so yana shiga, so yana shiga. Da kin yi haihuwa ɗaya haihuwa biyu kenan.
Ba zan taɓa son ka ba. Ba zan taɓa son ka ba ne na faɗa maka, gwanda kawai ka ji da kunnen ka, ka fita a harkata. Ka je ka ce mishi kawai ka haƙura.
Eh to Harira,
In ba ka ba wallahi zaka sha wahala. Ni na faɗa maka.
a karke damu dan wahala.
Wai kina ina? Ana magana.
Me ya faru kuke ta kwalla min kira?
Wai ke me yasa in ana miki magana sai kin ga jin mutane kamar baki ji su ba? To me kira miki, me kira miki ne?
To ina jin ka. Ina jin ka yanzu. Me ya faru?
To abun arziki ne ya zo.
Abin arziki.
Ƙwarai makuwa. In Allah ya kai mu mako mai zuwa, sati ɗaya kenan. Harira in Allah ya daura aurenta.
Wace hariran malam?
Wai ga miki? Kace mun zancen banza. Har ki ce mu wace harira, ina da wata harira nan ba ƴar ɗan uwana ba.
Yanzu kai malam abun kunyan nan har yanzu malam ba za ka daina ba? Yanzu baiwar Allah nan an baka ita amana ka riƙe malam sai ka yi mata auren biyan bashi? Haba malam.
Abu.
Malam ka girma mana.
A'a, ya kike irin wannan ne ke kullun kullun sai an yi tsiya da ke ba abun arziki da ke. To bari an gaya miki, ki kwantar da hankalinki. Bawan Allah nan ya ɗau nauyin komai, babu kwabin ki ko sisin ki ko sisi na a ciki, shi ne ɗau nauyin komai a cikin bikin. A'a, Allah na tuba, ba wanda ta je gidan da za ta huta ba. Wannan yarinyar gwanda ta je gidan da za ta huta da ta je inda za ta wahala. Ina gaya miki. Kika tsaya kike wannan
Ah. Ai yanzu ka faɗa min gaskiya.
burutsin.
Yanzu ka faɗa min gaskiya.
Eh.
Eh, ka je ka sai da ita. Ka ci bashi za ka yi biyan bashi da ita. Yanzu ni kan dai ban faɗa maka mai gida wallahi babu ruwana, ba hannuna a ciki.
Iye?
Ba ruwana. Wallahi ba zan yi wannan abun kunyan ba. Can gare ka ka je can kai ta fama da abun kunyan ka malam.
Rakiya, ina miki kara cewa ke uwa ce a gurinta, shine za ki gaya mu wannan maganar? To fa bari an gaya miki. Wannan yarinyar fa ƴata ce, ƴar ɗan uwana ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Dama ke baki da alaƙa da ita. Kara take, kara nake yi saboda ni nake auren ki. Amma ke ba danginta bace. Kara nake miki, to amma tunda haka ne ba abin da ya miki zafi. Ki fanni ni ne ta zama a haƙu. Ƴata kuma ƴar ɗan uwata.
To.
Kin san haka?
Eh ƙwarai.
Kin san haka?
Ba ni da halaka da danginku.
Ƙwarai mako.
Na ji malam amma nauyin hakkinta nake son da sauke mata amma tun da ka ce mun ni ba danginta ba ne ba kwamanta ba ne na zuba muku na mujiya.
Eh, eh. To wannan kuma ya rage naki. Ba na mujiya ban ma na me za ki bari sai kin samu naki. In kin samu naki kiyaye wa mutane da wannan. Shekara nawa? Shekara 10. Kuma wallahi bana na rantse da Allah in damuna ta kyau wallahi sai kin ga abokin zama a gidan nan. Na gaji.
Ai malam gwara ni.
Na gaji.
Wannan matar taka da ta mutu shekarar ku 20 ko bari ba ta taɓa yi a gidan nan gwara ni na wanke sau uku a cikin gidan nan.
To.
Ka ga laifin ba daga gare ni take ba daga gare ka take.
Wancan munafikin hadimi ya ga miki kenan. Ya ga miki.
Assalamu alaikum. Kai? Yaya, yaya, lafiya? Na ce lafiya. Me kake gaya mata? Me yake gaya miki?
Ba abin da yake faɗa min mai gida.
Sale, abin da nake so da kai. Daga yau sai yau, daga yau sai yau, kar ka ƙara shigo min gida. Kana ji na da kyau? Kana ji na?
Ko a baya lokacin waccan mata da ta fita ba komai yasa na barka kake shigo min ciki ba, saboda na ga sa'ar gyatumarka ce. Ba zai yiwu na auro yarinya irin wannan ka ci gaba da shigo min gida ba. Idan wani abu kake so kai sallama da ni ko ka turo yaro, ka ji abin da na gaya ma? Ka fahimce ni?
Dakata mai gida.
To.
Wannan bai kamata ba, ya za a yi ɗanka na cikin ka ce ba zai shigo ma cikin gida ba. Ban yarda da haka ba, bana so.
Kina ji ko amarya? Kar ki damu. Kina ji ko amarya?
Ina ji.
Ai ba zai yiwu a ce na bar shirgegen ƙato yana shigowa ba duk dangantaka ta. Ni fa son ki da ƙaunarki yasa ba na son kowa ya riƙa shigowa yana yin arba da ke. Ni in son samu na ne ma amarya, ai ko babanki ne mutum.
Me kace?
Na ce kai ka fita, ko baka ji abin da na ce ba? Fita mana! In wani abun kake so kai sallama da ni, in ba ka gani ba ka turo yaro. A'a.
Ni ba da wannan tsarin ba, ɗanka na cikin ka ce zai shigo ma cikin gida.
Eh, a'a, ai kin san shi yadda al'amarin yake. Ki dai kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki. Abin da bana so daman bana son wani abu da zai dan tada hankalinki. Ka wata dai, ka wata dai. Ki ce ana ciki. Ni ma yanzu nan na ce bari na dan kama ruwa zan fita na rashi aka mana wallahi. Wallahi kamar wani abokin mu mai sunan sarki.
Na duka! Na duka! Na duka!
Na'am. Amarya.
Kira nawa na maka?
Uku.
Shine baka amsa ba.
Eh, a'a, nan gyangyaɗi dai nake da hakan, ban ma ji kiran farkon ba.
To na fi so duk abin da kake yi na maka kira ɗaya in ji ka amsa.
To.
Ka duba, ka ga tukwanen da suka baƙaƙe. Duk gida duk kace-kace duk karare. Kan ba gidan mutane ba.
Eh wallahi ya ɗan yi datti ba.
Wancan garwan na meye ne?
Oh, garwa wannan daman na kawo ta ne saboda ko da buƙatar ta in ta tashi sai a amfani da ita.
Na wankan jego kake nufi ko me? Ko kuma ka ce me ciki?
Eh to, tunda dai abin na Allah ne, ai wankan jegon ma sai a yi.
To ba shirin haifuwa yanzu ba.
Ko?
Eh. Kafin nan in je in kwanta. Naga ka gyara tsakar gidan nan tas.
Ai shashare duk gaba ɗaya. Shi shugaban mutane hadimin shi ne gida shi ke hidimta wa gidansa. Ba na ki gyara wa ba ni din ba.
Za ki wuce?
Wallahi to me kika bani in banda ruwa da kika bani yanzu haka yunwa ciki na sai ƙugi yake.
Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi na idika nake jira zo dan ɗaura mana girki.
Wai ki har girki yake miki?
Ke tsaya wasa. Ba abin da baya ma. Bana komai aikin mata dai kika sani shara wanke wanke duk shi yake yi. Komai min yake yi.
Eh, har da baki aure Ayuba ba.
Hey, gaskiya kan na hankali na a kwance zan yi abin da nake so. Amma fa ina son Ayuba har yanzu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na dawo.
To ni dai kin ga tafiya ta wannan ma dai ya ishe ni.
Ko har za ki wuce? To na gode. Ki gaida gida sai mun yi waya.
Yawwa to shi kenan.
Mhm.
To ka lafiya? Gaida gida. Na ce na dawo.
To me kuma aka samu?
Wallahi amarya kin ga dai yadda kika san wanda aka sa wa hannu. Duk mutanen nan da nake bi bashi kowa sai zance, kowa sai zance.
Wannan wani irin magana ne?
Ba dace ba.
Wani irin magana ne wannan? Ba latin da kai baka dawo da wuri ba, kuma ka ce ka da ba abin da ka samu. Ka san dai ba zan ɗauki wannan maganan ba. Tashi ka caje min kanka da kanka.
Ai abin da na gaya miki din na ai hakan yake wallahi kin ga ba a cikin gani? Wallahi ban samo din ba ne. To amma dai ai wanda na karɓo na jiya tunda a gunki suke me zai hana sai a ɗauka a yi amfani da shi?
To shikenan ba komai, amma yanzu ina so ka share min cikin gidan nan tas.
To
Kan na ga ko tsinke ɗaya.
ki za a share tsakar gidan za a share.
Eh, tsakar gidan za a share tas.
Ai ba a ƙi ba. Inda dai ita rina ita take wa mutum harbin banza.
Salamu alaikum.
Amma zuma ko don abin da za a samu.
Salamu alaikum. Baba.
Sale?
Baba shara fa, shara fa.
Eh, sharar. Menene? Meye? Ban ce kar ka ƙara shigo min gida ba? Ban ce ka nemi izini ba idan za ka shigo min? Ban ce ka yi sallama ba ko ka turo yaro? Me ya kawo ka? Me? Hana kashi.
Ni ba haka muka yi ba. Ba mu kawo ki gidan nan don ki zama mara tarbiyya ba. Dole ki bi mutunci. Duk wasu abubuwa da suke faruwa a gidan nan ina ji a kai. Ba kuma zan ɗauka ba. Domin ni ba na ba wa ‘ya'yana rashin tarbiyya. Ya kamata ki gyara halinki da wuri kafin mu sa ƙafan wando.
Baba, ai sai na ji kamar faɗa kake.
Ƙwarai ma.
To ai ban ga abin faɗa a nan ba. Saboda ita dai wannan yarinyar mutuniyar arziki ce kuma ana zaune da ita lafiya. Tunda ta zo gidan nan, ai daidai da sau ɗaya ba mu taɓa samun saɓani ba.
Abin da nake so da ki, ki bi mijinki. Domin aljannaki tana ƙarƙashin sa.
Ai ta ma samu kuma ta yarinyar nan mai biyayya ce. Ni akan kaina ma saboda irin tarbiyyar da na gani akan yarinyar nan da kula da yin yadda ya dace. Wallahi dama nake so na zo daga kai har ita kanta Umma a gida na zo na ƙara muku godiya ta musamman. Kuma yarinyar nan ba daga nan ba, iya abin arziki akwai shi a gun wannan yarinyar. Kuma ta ƙware, ta goge, ta ƙoge wajen sabga arziki, musamman in ana ibada. Kaga ko da ai na fulfule a cikin yarinyar nan ba magana. Ni da kaina wani lokacin cewa take mai gida tashi kai alwala.
To ai shikenan. Ni zan koma.
To madalla.
Eh, na baku lafiya.
Da lafiya. Madalla. Da lafiya. A gaida su Umma.
Taji.
Eh, a gaida su Umma.
Madalla.
Kuma
A'a ba ai kike ba wani abu.
To ka lafiya.
Allah ya sa.
Ka lafiya.
To munafiki. Me kuma ka je ka faɗa mishi?
Na je na faɗa masa. Ni kuma zan gaya masa.
To ya aka yi san wannan abun?
Ni zan gaya masa. Kawai dai sabga ce dai ta munafukai a gari. Ko ya su wallahi yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kika ga na kafe kai da fata na ce yaron nan Sale zai daina shigo min cikin gida. Kwanaki sanda ina sharan nan ya shigo ya gani. Ba mamaki shi zai je ya ba da labari ko ya gaya masa shi kuma ya zo ya, amma dai ai duk abin da ya dace na faɗa ɗin a gabansa ai kin ga na faɗa ko? Ai ban bari ma an yi faɗan ba. Ban bari ya ci gaba da dai ai na faɗi duk dai abin da ya kama na gaya masa na gaya masa.
Ka kyauta. Ka yi a kanka iyamun ne.
Haka da alheri. Ba wani abin da za a yi.
Aiki akwai shi. Yanzu ka tashi ka je ka wanke mana bayi. Idan ka gama sai ka zo ka ɗaura mana girki. Shi ne kawai.
Shi kenan dai iya abin da za a yi ko?
Eh, shi kaɗai ne.
Kuma ko da da daddare ma dai ba sauran wani abin dai an dai an kammala.
A ba komai.
So da daddare in dai na sallar isha'i kuma na san ba ni da sauran wani abin da za a yi ko?
Eh.
Sai dai kawai dai a yi ibadar in an yi alwala a yi sallah.
Sale. Sale. Kai Sale. Tashi mana.
Lafiya dai na ganka ka zo ka zauna a bakin rijiya ka zabga uban tagumi haka.
Sai dai bari aboki. Wallahi ina cikin masifa, ina cikin matsala, ina cikin tsaka mai wuya abokina.
Matsala. Yanzu matsalar ce ta sa ka zo ka zauna a nan har ka yi gyangyaɗi da ka faɗa cikin rijiya fa.
Sai dai bari abokina. Wai babana wai ni zai kora daga cikin gidanmu saboda ya auro wata budurwa, ya auro yarinya shakaf, shine wai zai aure ni, zai kore ni daga cikin gidanmu saboda ya yi sabon aure. Kuma ni ba ma wannan ba, babban abin da ya fi ɗaga min hankali, ya fi tashan min da hankali, wallahi tallahi inda na je na tarar da mahaifina wai shi ne yake shara, shara, shara da ka sani, wai shi ta riga sakawa shara, bayan shara ga wanke-wanke, ga wankin banɗaki, ko da yaushe da ga girki, ko da yaushe aikin da yake yi mata kenan. Ta mai da ya zama mijinta ce, duk abin da take so shi yake yi mata.
Sani, wannan matsalar ni ta fara shafa ba kai ba. Ka sani cewar fa mahaifinka budurwa ta Harira ya aura.
A haba da abokina.
Kada Allah ka kare na mun hankali mana. Duk garin nan waye bai san soyayya ta da Harira ba?
Kai kanka inda ka san, inda kai kanka ka san inda na sani ba yadda za a yi bari wannan abin ya faru. Ba yadda za a yi na bari wannan abin ya faru. Haba abokina.
To kai asuwa ma hancin gauta. Iya bakin ƙoƙari na fa na riga ya nayi, amma yarinyar nan ta riga ya ta subuce ba yanda zan yi. Kuma bugu da ƙari fa barka ji. Wannan yarinya an aura mahaifinka ita ne dan a biya shi bashi da ita.
Bashi?
Wai biyan bashi.
Bashi?
Ƙwarai kuwa. Saboda duk irin bashi shikan da shi uban yarinyar nan yake ci, akwai lokacin da aka zo aka yi mata tsiye za a ci masa mutunci fa, ni na ɗauki kuɗi na bashi ya je ya biya bashin nan, amma ashe bai je ya bada kuɗin nan ba. Abubuwa iri-iri, kai yarinyar nan ba irin abin da ban mata ba. Na yi mata hidima iya iya bakin gwargwadon yadda na ga zan iya ba. Ka sani. Amma ga yanda ya yi min rashin mutunci, ya yi min karanta.
Gaskiya abokina ko inda za ka ɗau shawara ta, wallahi kada ka haƙura. Wallahi tallahi kada ka haƙura.
Allah ko?
Allah kakka sake ka haƙura. Na gaya maka wannan magana, kakka sake ka haƙura. Sai dai duk wanda za a yi, amma wallahi kakka haƙura.
Haka ne. Ba komai, ka bani gudunmawa.
Kuma ni ka san me nake so da kai? Idan ma da akwai wani abu, idan kana neman tallafi daga wajena, wallahi ko menene ka zo zan yi maka. Ko menene ka zo zan yi maka.
Sale, ka riga ya ka bani tallafi tunda ka bani shawara. Ka san fa ni kaɗai gayya ne.
Gaskiya ne, na sani sosai ma kuwa.
To kawai ka bari zaka ga yanda zan yi da shi. Amma kar ka zauna a bakin rijiyar nan, ka je can su Muhsin suna nan suna ta abubuwa. Ka je ka same su kawai.
Ani gwara ma in waɗa cikin rijiyar mutu kowa ya
Ko kuma ka ce mu haɗa tare ba, Allah ka tafi. Ɗan tala kenan.
Sunan rara kai tsaye?
Yo me ya saura? Tunda harkar nan babu mutunci, babu girma, babu arziki, ka ɗauki yarinyar nan ka aura wa wanda ka ga dama. Saboda haka bari in gaya maka, sisi na ba zai ciwon kai ba, dole ne ka biya ni, saboda al'amarinka akwai karanta a ciki.
Yarinya na bawo na aura wanda na ga dama. Ai ya ta ce ba. Kuma sannan zaka zo ka ce a biya, ina shaidar, ina rubutun da ka kashe mata, abin da ka kashe mata. Kuma karanta ai kai karanta da ka zo ka ce to a biya ka, me za a biya ka? Waye zai biya ka?
Ni ne ne karanta?
Na gaya maka kai karanta.
Ka ce ni ne ne karanta?
Ƙwarai ma kuwa.
Aikin banza aikin kofi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.